Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yana shirin bayyana Strait of Hormuz a matsayin wani yanki na Amurka, yayin da Iran ta yi watsi da wannan magana, tana mai cewa Hormuz na Iran ne kuma zai ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon Iran. A cikin sabon jawabin da ya yi, Trump ya sake nuna cewa Amurka ba za ta ja da baya wajen matsawa Iran lamba ba. A gefe guda kuma, rahotanni sun ce Amurka na amfani da matsin tattalin arziki da na ruwa domin tilasta ma Iran ta buɗe mashigin Hormuz. Wannan batu ba ƙaramin abu ba ne, saboda Hormuz yana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin da ake jigilar man fetur da sauran makamashi zuwa kasuwannin duniya. Saboda haka duk wata matsala mai tsawo a yankin na iya shafar farashin makamashi da tattalin arzikin ƙasashe da dama. Reuters ta ruwaito cewa farashin man fetur da na gasoline a Amurka sun riga sun fuskanci matsin lamba sakamakon rikicin. Iran ta mayar da martani, amma Iran ba ta karɓi wannan barazana a cikin shiru ba. Ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya ce har yanzu Iran ba ta yanke shawarar komawa tattaunawa da Amurka ba. A cewarsa, Iran na tattaunawa da Oman kan hanyoyin warware rikicin, amma batun zirga-zirgar jiragen ruwa ta Hormuz yana da alaƙa da sharuɗan da Iran ke son Amurka ta cika. Wannan yana nuna cewa tattaunawar zaman lafiya ba ta mutu gaba ɗaya ba, amma har yanzu akwai gibi tsakanin Washington da Tehran. Ga abin da masu kallon mu ya kamata ku fahimta a nan: Hormuz ba kawai wani ƙaramin mashigin ruwa ba ne, yana da muhimmanci matuƙa ga kasuwancin makamashi na duniya. Idan zirga-zirgar jiragen ruwa ta ci gaba da raguwa, hakan na iya ƙara matsa lamba kan farashin makamashi da kuma tattalin arzikin ƙasashe masu dogaro da shigo da mai. Rahotanni yau sun nuna cewa zirga-zirgar jiragen ruwa a Hormuz ta ragu sosai yayin da rikicin ke ci gaba da tafiya. A wani sabon ci gaba kuma, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta zargi Iran da kai hari kan wani jirgin ruwa mallakin kamfanin ADNOC a Hormuz. Wannan ya ƙara tayar da hankali saboda yankin Gulf yana da muhimmiyar rawa wajen safarar makamashi. Rahotannin AP ya kuma ce wannan na daga cikin jerin hare-haren da aka danganta da rikicin da ke faruwa a yankin. Ba Iran da Amurka kaɗai abin yake shafa ba. A Lebanon an samu sabon tashin hankali inda hare-haren Isra'ila suka kashe mutane, ciki har da yara, a kudancin Lebanon. A cewar rahotannin yau, hakan na nuna cewa rikicin Gabas ta Tsakiya yana da haɗarin yaɗuwa zuwa wasu yankuna idan ba a samu hanyar rage tashin hankali ba. To shin za a samu zaman lafiya? Wannan shi ne babban tambayar da duniya ke yi. A yanzu ba da wata alama tabbatacciya cewa Iran da Amurka sun cimma sabuwar yarjejeniya na zaman lafiya, amma akwai wata ƙofa da har yanzu take buɗe. Oman na taka rawa wajen hulɗa da Iran, kuma ana ci gaba da magana kan hanyoyin da za a iya dawo da tattaunawar. Matsalar ita ce kowane ɓangare yana son ɗayan ya fara yin rangwame. Amurka na son a rage barazanar Iran, a warware batun Hormuz, sannan a samu ci gaba kan batutuwan tsaro da nukiliya. Iran kuma tana son a daina matsin lambar da take fuskanta, musamman takunkumi da matsin lamba kan hanyoyin safarar makamashi. Idan rikicin ya ci gaba, gaskiya akwai abubuwa uku da duniya za ta sa ido a kai. Na ɗaya, shin Hormuz zai ci gaba da fuskantar matsala wajen zirga-zirgar jiragen ruwa? Na biyu kuma, shin Amurka da Iran za su koma teburin tattaunawa? Sannan na ƙarshe, shin rikicin zai ƙara yaɗuwa ne zuwa Lebanon, Yemen da sauran yankunan Gabas ta Tsakiya? A halin yanzu babu wanda zai iya tabbatar da abin da zai faru, amma abu ɗaya a bayyane yake: rikicin Iran da Amurka bai ƙare ba, kuma batun Hormuz ya zama ɗaya daga cikin manyan wuraren da duniya ke sa ido a kai. Sai batun yaƙin Rasha da Ukraine. A yau yaƙin Rasha da Ukraine ya sake shiga wani sabon yanayi mai matuƙar tayar da hankali. Babban abin da ya ɗauki hankalin duniya shine rahoton cewa Ukraine ta ƙaddamar da wani babban hari mai nisa cikin ƙasar Rasha, musamman a yankin Samara, inda aka kai hari kan wasu muhimman wuraren masana'antu. Rahotannin AP ya ce hukumomin Rasha sun tabbatar da wani babban harin makami mai linzami a yankin, yayin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an yi amfani da makami masu linzami a Ukraine da ta ƙera. Wannan hari yana da muhimmanci saboda an kai shi ne kan cibiyar masana'antun sararin samaniya ta Roscosmos, wadda ke da alaƙa da shirye-shiryen roka da tauraron ɗan adam na Rasha. Rasha ta ce ta kakkaɓo ɗaruruwan drones na Ukraine a wurare daban-daban, yayin da Ukraine ke ƙara ƙoƙarin kai hare-hare kan masu nisa.
Hare-hare masu nisa domin lalata ababen more rayuwar soja da masana'antu na Moscow ke amfani da su. Wannan na nuna cewa yaƙin bai tsaya kan iyakar Ukraine kawai ba. Yanzu ana ƙara kaiwa cikin Rasha. Yanzu ana ƙara kaiwa cikin ƙasar Rasha. Yanzu ana ƙara kaiwa cikin ƙasar Rasha kanta harin. A wani ɓangare kuma, ma'aikatan tsaron Rasha ta bayyana cewa dakarunta sun ƙwace garuruwa 19 a yankin Dnipropetrovsk da Zaporizhzhia a wasu yankunan na ƙasar Rasha. A wani ɓangare kuma, ma'aikatan tsaron Rasha ta bayyana cewa dakarunta sun ƙwace garuruwa 19 a yankunan Ukraine tun farkon wannan yaƙin bazaran. Amma akwai muhimmiyar magana, waɗannan ikirarin Rasha ba a tabbatar da su a kansu ba. Reuters ta kuma lura cewa ci gaba da dakarun Rasha a fagen daga ya kasance yana tafiyar da hawainiya a shekara ta 2026, yayin da Ukraine ita ma ta yi iƙirarin ƙwato wasu yankunanta. Saboda haka ya kamata mu bambanta tsakanin abin da ɓangaren Rasha ya faɗa da abin da ake tabbatar a kansa. Sannan kuma wani babban batu kuma shine Black Sea, wato Baƙin Teku. Ukraine ta gabatar da shawarar dakatar da hare-haren da ake kai wa jiragen fararen hula a Black Sea. Amma Rasha ta yi watsi da wannan shawara, tana cewa ba ta ga dalilin yin wani rabin mataki na tsagaita wuta ba. A halin yanzu, hare-hare kan jiragen ruwa da kayayyakin fitar da hatsi sun ƙara jefa kasuwancin abinci a cikin fargaba. Wannan batun ya fi shafar Rasha da Ukraine kawai, saboda Rasha da Ukraine suna daga cikin manyan masu samar da kayayyakin abinci ga kasuwannin duniya. Don haka matsalar Black Sea na iya shafar farashin hatsi da abinci a ƙasashe da dama. A wani sabon ci gaba kuma, wani muhimmin tashar fitar da ɗanyen mai na Rasha, wato Novorossiysk, ta dakatar da lodin mai bayan wani harin drone. Wannan na iya zama wani sabon matsin lamba ga tattalin arzikin Rasha, saboda tashoshin makamashi suna da muhimmiyar rawa wajen samun kuɗaɗen shigan ƙasa. Har ila yau, rahotanni sun ce wani kamfanin makamashi na Rasha, Luga, ya samu ɓarna sakamakon wani harin drone a ranar 14 ga watan Agusta. A ɓangaren diflomasiyya kuma, ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Moscow na neman amsoshi daga Amurka kan zargin cewa Washington na taimakawa Ukraine wajen hare-hare da ake kaiwa cikin ƙasar Rasha. Wannan na iya ƙara dagula dangantakar Washington da Moscow. Tambayar da duniya ke yi ita ce, shin Amurka tana ƙara taimakawa Ukraine ne wajen kai hare-hare nesa, ko kuma Ukraine ce ta ƙara samun damar kai waɗannan hare-haren da kanta? A wani labari mai muhimmanci, Vladimir Putin ya ce Rasha da Koriya ta Arewa suna ƙara haɗin kai kan tsaro da wasu fannoni, kamar yadda kafafen yaɗa labaran Koriya ta ruwaito. Wannan yana ƙara nuna yadda dangantakar Moscow da Pyongyang ke ƙara ƙarfi. Wannan dangantakar tana da muhimmanci musamman saboda Ukraine ta daɗe tana zargin Koriya ta Arewa da taimakawa Rasha a wajen yaƙin. Abin da muke gani yanzu shine Ukraine tana ƙoƙarin kai yaƙin cikin Rasha, Rasha kuma tana ci gaba da matsa lamba a gabashin Ukraine. Black Sea yana ƙara zama muhimmiyar hanyar yaƙin. Hare-haren drone suna shafar makamashi da masana'antu. Kuma a gefe guda ana ci gaba da ƙoƙarin diflomasiyya domin a samu hanyar kawo ƙarshen yaƙin. Amma a wannan lokacin babu wata yarjejeniyar zaman lafiyar da aka kammala.